A lokacin da su ɗan Waziri suka ƙarasa cikin gari janye da gawar zakin nan, sai ya kasance duk inda suka bi mutane na taruwa suna kallon su. Shi kuwa ɗan Waziri ganin haka sai ya ƙara taƙama, ya riga cika yana batsewa cike da alfahari.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
A lokacin da ya ƙarasa gida, sai ya bayyana wa mahaifin nasa cewa da hannunsa ya kashe wannan zaki. Nan take mahaifin nasa ya rungume shi cike da farin ciki, kana kuma cikin gaggawa ya umarci bayi su ja zakin nan zuwa gidan sarki, domin a nuna wa sarki abin da Azim ɗin ya yi. Ai kuwa hatta sarki ya yi mamaki ƙwarai ganin wannan ƙaton zaki da aka bayyana cewa Azim ne ya kashe shi. Waziri ya dubi sarki game da cewa, "Ranka ya daɗe, ina ga fa wannan alama ce da ke nuna cewa ɗana Azim na biyar shine Sadauki Azim da muke jiran bayyanarsa, domin kuwa in ba shi ɗin ba babu yadda za a yi yaro ƙarami kamar wannan ya iya kashe wannan ƙaton zakin." Da jin haka sai sarki da fadawansa suka shiga tunani. Wasu tuni suka amince da batun na waziri, wasu kuwa suna dai sake nazartar maganar. Sarki kuwa sai ya sa aka kirayo mai Azim ɗan Waziri, yayin da ya sake tambayarsa cewa ya faɗi gaskiya, shin da gaske shi ya kashe zakin nan da hannunsa? Buɗar bakin ɗan Waziri sai cewa ya yi, "Ƙwarai, Allah ya baka yawan rai, ni na kashe zakin nan da hannuna. Dama cikin shekarun nan kullum ƙarfina daɗa ƙaruwa yake, kawai ina ɓoyewa ne bana bayyana wa mutane." Da jin haka sai sarki ya ƙyalƙyale da dariya irin ta farin ciki, kana ya ce, "Waziri, tabbas ka zama abin alfahari ga wannan ƙasa tamu. Lallai tarihi ba zai manta da kai ba, tunda ka haifo gwarzon nan da kowa yake zaman jiran zuwansa." Waziri ma ya yi dariya cike da jin daɗi game da cewa, "Tabbas na ji daɗi da ya kasance wannan jarumi daga tsatsona zai fito. Na san daga yanzu zuwa wani ɗan lokaci tarihin mugayen birran nan zai shafe." Azim ɗan Waziri ya yi murmushi game da cewa, "Abba na, ai ko yanzu ina ji a jikina idan da za mu gwabza yaƙi da birrai 100 ba za su iya yin nasara a kaina ba, duk sai na kashe su." A wannan karon ba sarki da waziri ba, duk mutanen fadan ne suka cika da farin ciki, wasu har da tafi. Domin da yawa daga cikinsu sun yarda cewa wannan yaron shine Sadauki Azim da ake zaman jira. Ganin hakan ya sa farin ciki ya cika zuciyar ɗan Waziri, domin kuwa bai yi zaton zai shawo kan mutane da sauƙi har haka ba. Yana tsaka da murmushin sai ji ya wani dattijo cikin fadawan sarkin ya ce, "Ranka ya daɗe, ina taya ka murnar samun wannan gagarumar nasara wacce sarakai da yawa sun yi burinta ba su samu ba. Amma ni a ganina, domin kau da tantama, me zai hana a yi wa Sadauki Azim gwajin ɗaukar dutse kamar yadda ake yi a baya? A ganina idan har ya ɗaga wannan dutse zuciyar kowa za ta fi natsuwa." Ko da jin haka sai hankalin Azim ya tashi, amma kafin ya yi magana sai ya ji mahaifinsa Waziri ya ce, "Haba sarkin yaƙi, shin kana so ka ce kana tantamar jarumtar ɗana ne bayan kashe wannan zaki da ya yi? Wanda na tabbata ko kai da kake matsayin sarkin yaƙi ba za ka iya kashe shi kai kaɗai ba." Sarkin yaƙi ya ce, "Ba haka ba ne waziri, wannan shawara ce na kawo, amma sai abin da sarki ya ce." Nan fa fada ta kacame da raɗa a tsakanin fadawa, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa. Sai dai kuma da yawa sun goyi bayan sarkin yaƙi cewa lallai ya kamata a yi gwajin ɗaukar dutsen nan domin kowa ya gane wa idanunsa. Duk da irin turjiya da waziri yake na kar a yi gwajin nan, daga ƙarshe dai sarki ya amince a yi gwajin. Don haka ya sa a sanar da jama'a cewa Sadauki Azim da aka daɗe ana jira ya bayyana, don haka washegari kowa ya taru domin su gane wa idonsu a lokacin da zai ɗaga ƙaton dutse. Wannan lamari bai yi wa Azim daɗi ba ko kaɗan, tuni ya fara zufa, dama an ce ramin ƙarya ƙurarre ne. Ya san cewa ba shi kaɗai ba, ko da shi da samarin gidansu dukka za su taru ba za su iya ɗaga wannan ƙaton dutsen da ake yin gwaji da shi ba. Tuni jikinsa ya yi sanyi, a zuciya kuma yana tsine wa sarkin yaƙi, domin shi ne ya kawo shawarar gwajin ɗaga dutsen.
A lokacin da suka koma gida, sai Waziri ya kira Azim ɗaki. A lokacin yake tambayar Azim cewa shin ya tabbata zai iya ɗaga wannan dutse? Azim ya ja dogon lumfashi kana ya ce, "E to Abba, da yake ka gani yaro ne ƙarami, yanzu ne ƙarfin nawa yake haɗuwa. Ba ni da tabbacin zan iya ɗaga shi, amma iyawa ko rashin iyawa sai dai zuwa goben mu gani." Waziri ya yi murmushi gami da cewa, "Kar ka damu ɗan autana Sadauki Azim maza jiran maza. Abin da nake so da kai shine, ko da a ce ba za ka iya ɗaga dutsen nan har sama ba, to ka samu ko raba shi da ƙasa ne ka yi. Kai ina mai tabbatar maka ko jijjiga dutsen nan ka yi, dole mutane su yadda cewa kai ne Azim da ake jira. Tunda kowa ya san a yanzu kai yaro ne, ƙarfinka bai gama haɗuwa ba." Azim ya yi murmushi game da cewa, "Ba zan baka kunya ba Abbana." A ranar da haka Azim ya kwana bai yi bacci ba saboda fargaba, domin kuwa ya san cewa ƙaryar shi ce za ta ƙare a gaban mutane. Washe gari aka taru a babban fili inda jama'a suka yi tururuwa, kowa yana cikin farin ciki. Wasu da yawa suna fata a ce Azim ne ya bayyana, domin kuwa sun gaji da azabar da birrai suke yi musu. Zuwa can sai ga Azim ɗan Waziri tare da mahaifin nasa da kuma yayinsa sun shigo cikin filin taron. A bayansu kuma su Azim ɗan bayi ne tare da sauran bayin gidan. A lokacin da Azim ɗan Waziri ya yi arba da wannan ƙaton dutse da yake tsakiyar filin taron, sai ya ji zufa ta keto masa, domin kuwa ya san cewa ko a mafarki ya ɗaga wannan dutsen zai tashi ya ƙaryata kanshi da kanshi saboda tsabar girman dutsen. Bayan Waziri ya zauna, sai aka bar Azim shi ɗaya a tsaye a filin taron, sai bayansa biyu da ke take masa baya, ciki kuwa har da Azim ɗan bayi. Mai shela ya miƙe ya yi kirari ga Azim jarumin da kowa yake jira, sannan ya ba Azim daman ɗaga dutsen. Ko da Azim ya matsa kusa da dutsen, sai mutane suka hau tafi cikin farin ciki. Bayan Azim ya daɗe a tsaye yana kallon dutsen kuma yana tunanin abin da zai biyo baya da kuma irin kunyar da zai ji idan ya kasa ɗaga dutsen nan a gaban ɗimbin jama'a. Kawai sai ya zuciya yayin da ya tattare hannun riga ya je ya rungumi dutsen nan ya yunƙura da duk ƙarfinsa domin ya ɗaga dutsen. Amma ina, dutsen kamar ma ba a taɓa shi ba, domin ko motsawa bai yi ba. A daidai lokacin da Azim ɗan Waziri ya yi yunƙuri na biyu da niyyar ɗaga dutsen, sai Azim ɗan bayi ya yi saurin zuwa ta gefensa ya sa hannu guda ya tallafa mai. Bisa mamaki sai Azim ɗan Waziri ya ji ya ɗaga dutsen nan sama. Da faruwar haka sai mutane suka ɓarke da shewa game da murna, wasu na tsalle suna tafi na jin daɗi. Kwatanta irin farin ciki da mutane suka shiga a wannan lokaci ba zai misaltu ba, domin kuwa zuwan Azim abu ne da ya kasance buri ga kowa na ƙasan. A ganin su bayyanarsa tana daidai da kawo ƙarshen mugayen birrai. Shi kuwa Azim ɗan Waziri mamaki ne ya kama shi, ya rasa ta yadda aka yi ya ɗaga dutsen nan. Don haka bayan ya ajiye dutsen sai ya ɗauki Azim ɗan bayi da mari cikin faɗa yana faɗin, "Me yasa za ka kama min? So kake mutane su ce da taimakonka na ɗaga dutsen ashe?" Azim ɗan bayi ko sai ya ƙasa da kai haɗe da cewa, "Tuba nake Sadauki Azim, ni ina nake da ƙarfin da zan iya kama ma a ɗaga wannan ƙaton dutsen." Da yake mutane suna ji, duk sai suka fara faɗin, "Ƙarya kake yaro, dama baka isa ka taimaki Sadauki Azim ba." Jin haka daga bakin mutane sai ya sa zuciyar Azim ɗan Waziri ta ƙara natsuwa. Daga nan ne fa liyafa ta ci gaba, domin a wannan lokaci babu wanda bai aminta cewa Azim ɗan Waziri ne Sadauki Azim da suke jira ba. Tun daga wannan rana ake lallaɓa Azim ɗan Waziri tamkar ƙwai, ya kasance duk manyan mutane na neman kusanci da shi. Yanzu sai abin da ya ga dama yake yi, haka zalika sai suturar da ya ga dama yake sakawa. Ba shi ba, hatta mahaifin nasa Waziri yanzu duk inda ya nufa sai ya riga busa hanci, yayin da mutane ke zubewa ƙasa suna gaishe sa. A zuciyar Waziri ji yake yanzu tamkar ya fi sarki matsayi, domin duk umarnin da ya bada a nan take ake aiwatar da shi. Mutane na tsoron kan ransa ya ɓaci ya sa ɗansa Azim ya karairaya mutum. Azim ɗan bayi kuwa a lokacin da ya koma gida, iyayensa suka tsare shi da tambaya, domin sun ga lokacin da ya taimakawa Azim ɗan Waziri wajen ɗaga dutse. Azim ya yi gyaran murya kana ya fara musu bayani yana cewa ya yi haka ne domin ya kau da idon mutane daga kanshi.
A cewarsa a yanzu ko da an ga ya yi wani abu na jarunta, to ba za a ce shi ne Sadauki Azim ba. Iyayen nasa suka jinjina kai cikin gamsuwa. A lokacin ne kuma Azim ya zo musu da magana da ta ɗaga hankalinsu. Bayan ya ce musu me zai hana ya je ya kashe shugaban mugayen birrai, kowa ma ya huta. Ai kuwa cikin tashin hankali iyayen nasa suka fara ja masa kunne, suna faɗin kar ya kuskura ya soma. A cewarsu duk da kasancewar yana da ƙarfi na musamman, amma kuma ai Hausawa sun ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, don haka ba za su jura ba idan wani abu ya same sa. Azim ya san cewa duk bayanin da zai musu ba za su fahimta ba, don haka ya yi shiru. Amma a zuciyarsa yana saƙe-saƙen yadda za a yi su gwauza faɗa da birran nan domin ya gwada ƙarfin nasu da ake ta faɗa. Tun da daɗewa idan ya ga birrai na zalunci a cikin gari yakan ji zuciyarsa na tafarfasa, amma kuma yana tsoron ya tari biri da faɗa a cikin jama'a a gane cewa shi ne Sadauki Azim. Da faruwar haka bayan watanni 3, lokacin ɗibar 'yan mata ya yi wanda ake kai wa sarkin birrai. A ranar birrai guda huɗu ne kacal suka shigo garin domin zaɓar wa shugaban nasu 'yan mata guda 10 kamar yadda aka saba yi duk bayan shekara 5. A yau sai ya kasance mutanen ƙasar Yamma hankalin kowa a tashe yake, musamman mata da 'yan mata, kowacce na fargabar kar a zaɓe ta, domin kuwa sun kwana da sanin cewa duk yarinyar da aka zaɓa to fa kwananta ya ƙare. Kamar yadda aka saba, 'yan mata suka jera a wani ƙaton fili. A lokacin nan birran guda huɗu suka shigo yayin da suke zagaye 'yan matan nan suna zaɓar kyawawa a cikinsu. Duk wacce aka zaɓa kuwa sai ta fashe da kuka, tana kiran sunan Sadauki Azim, tana faɗin ya taimaka ya cece ta. Idan birrai suka ji haka sai su ƙyalƙyale da dariya, kana su ɗauke yarinyar da mari suna faɗin, "Yarinya, ba a halicci ɗan adam ɗin da zai iya ƙwatar ki daga hannunmu ba. Duk kuwa wanda ya gangancin farmakar mu, to fa sai mun yi gunduwa-gunduwa da naman jikinsa." Da jin haka sai hankalin mutane ya yi matuƙar tashi. A can kuwa gidan waziri, Azim ɗan waziri ya shiga ɗaki ya kulle kansa ya ƙi fitowa. A lokacin da mahaifinsa ya faɗa masa abin da ke faruwa na kama 'yan mata da birrai suka zo yi, sai cewa ya yi, wai abin da ya sa ya kulle kansa a ɗaki baya so ya je filin taron ne don gudun abin da zai je ya zo. Domin kuwa ya tabbatar musu da cewa idan ya je cikin lokaci ƙanƙani zai iya hallaka birran nan guda huɗu. Sai dai kuma ya ce, a lissafinsa idan ya kashe waɗannan birrai huɗu, to shugaban birran nan zai iya tattaro dukkan birran da yake da su su farmaki garin, a yayin da shi kuma shi ɗaya ba zai iya kare kowa ba, yana gudun a yi asarar rayuka ne. Da jin haka sai waziri ya amince da zancen nasa, yayin da ya je da kansa ya sanar wa sarki. A can kuwa filin taro tuni birrai sun kama 'yan mata guda 10 kyawawa sun tafi da su. Sai dai kuma cikin rashin sa'a a cikin waɗanda suka zaɓa har da wata budurwa maƙociyarsa Azim ɗan bayi. Duk yadda Azim ɗan bayi ya so ya tausasa zuciyarsa amma sai ya kasa, musamman tunowa da ya yi yadda 'yan matan nan da iyayensu suke ta kuka a lokacin da za a tafi da su. Birran nan sun nufi hanyar daji domin komawa fadar shugabansu. Ba zato ba tsammani suna cikin tafiya sai gani suka yi yaro ɗan kimanin shekara 11 ya diro a gabansu. Amma fuskarsa ɗaure take da ƙyalle, ba za a iya gane ko wane ne ba. A lokacin da birrai suka ga haka sai ɗaya daga cikinsu ya daka masa tsawa gami da cewa, "Kai yaro, hala ba ka da hankali ne, ko kuma kai baƙo ne a wannan duniyar? To in ba haka ba wane ganganci ne zai sa ka tari gabanmu a lokacin da muke kan hanyar isar da saƙo ga shugabanmu Gangamu?" Wani a cikinsu ya ce, "Yaro, maza ka kauce mana daga hanya, in kuwa ba haka ba yanzu za ka baƙunci garin da ba a dawowa." Duk maganar da suke yaron ya yi shiru yana kallon su, amma ko kaɗan babu alama zai matsa ya ba su hanya. A daidai wannan lokacin ne ɗaya daga cikin birran ya nufi yaron a fusace yana faɗin, "Bari na aika sa lahira domin ba mu da lokacin ɓatawa a wajen nan." Yana zuwa kuwa ya ɗaga kafcecen hannunsa ya kai wa yaron duka a fuska da nufin ya tsige masa kai. Amma bisa mamaki sai ji ya yi yaron nan ya kare dukan da hannu guda yayin da ya riƙe hannun birin gam. Lamarin da ya sa ba birrai ba hatta 'yan matan da aka kamo suka tsayar da kukan da suke, suka buɗe baki cikin mamaki suna kallon ikon Allah.
A lokacin ne fa birin da ya kai duka ya fara ƙoƙarin ƙwatar hannunsa daga hannun wannan yaro, amma abu ya gagara, domin ya yi iya ƙoƙarinsa amma ya ji yaron ya riƙe masa hannu gam ya kasa ƙwacewa. Cike da barazana birin ya ce, "Kai yaro, yi maza ka sake min hannu kafin na fusata yanzu na yi gunduwa-gunduwa da namanka." Da jin haka sai yaron ya yi murmushi yana mai cewa, "Idan har kuna son tsira da rayuwarku, to ina umartar ku da ku saki yaran nan 'yan mata da kuka kamo su koma garinsu yanzun nan." Ko da jin haka sai waɗannan birai suka ƙyalƙyale da dariya cikin gatse. Wani a cikinsu ya ce, "Yaro, kai uban waye da har za ka ba mu umarni? Shin ma yaushe idanun 'yan adam ya yi tsauri har haka ne?" Ɗayan ya ce, "Tabbas dole mu tsire yaron nan mu rataye shi a tsakiyar garinsu domin ya zama izina ga masu irin tunaninsa." A lokacin ne suka umarci wanda yaron ya riƙe masa hannu cewa ya yi gaggawar sumar da yaron. Ai kuwa cikin fusata ya ɗaga ɗayan hannun nasa wanda ba a riƙe ba ya kai wa yaron naushi. Sai dai a daidai wannan lokaci shi ma yaron ya kawo nashi naushin. Ai kuwa hannayensu suka haɗu da na juna. Ba zato ba tsammani sai jin ƙarar karyewar ƙashi suka yi kararas. Da faruwa haka biran nan da 'yan matan da aka kamo suka fara raba idanu suna kallo. Ai kuwa sai ji suka yi wannan biri ya ƙwalla uban ihu mai tsanani, yayin da hannunsa ya langaɓe ga dukkan alamu ya karye ne. Ko daga nan haka sai hankalin biran nan ya tashi. Nan take su duka uku suka ƙwalla ƙara yayin da suka yo kan yaron nan da nufin su yi masa mummunan kisa. Yaron yana ganin haka sai ya saki wanda ya karya yayin da shi ma ya nufe su a guje. A lokacin da suka haɗu sai yaron ya yi wata irin katantanwa a sama, ya wulwula ƙafafunsa tare da kai wa waɗannan birrai duka da su. Abin mamaki, duk birin da ya wa duka ɗaya sai ya zube ƙasa matacce ko shurawa ba ya yi. Cikin abin da bai fi rabin minti ba ya kashe dukkan birran nan guda uku. Ko daga nan haka sai wanda aka karya da ke tsaye can nesa ya fara magana cikin tsoro yana ja da baya yana faɗin, "Wane ne kai? Shin anya kai mutum ne? Kai ina, kai ba mutum ba ne. Domin kuwa ko da makami mutane 'yan adam ba su isa su kashe ko da biri ɗaya ne daga cikinmu ba. Ina kuma ga kai da ka kasance ƙaramin yaro, ga shi ka kashe dukkan birran nan guda uku da duka ɗaya." Yaron ya yi murmushi kana ya ce, "Sunana Azim, kuma tun ranar da aka haife ni na zo duniyan nan, daga rana aka fara ƙirga kwanakin mutuwarku. Don haka ni ne zan shafe tarihinku daga doron duniyan nan." Ko da jin haka sai birin nan ya juya baya ya ruga da masifaffen gudu yana ihu. Da farko har Azim ya bi shi baya kuma sai ya fasa. Ya nufi 'yan matan nan ya kunce su gaba ɗaya daga ɗaurin da aka yi musu. Kana ya raka su bakin gari sannan ya juya ya tafi ba tare da ya yarda sun ga fuskarsa ko sun gane wane ne shi ba. A lokacin da 'yan matan nan suka koma cikin gari, mutane suka gansu, sai aka cika da farin ciki tare da mamaki. Domin fiye da shekara 100 su ne 'yan mata na farko da suka taɓa dawowa a raye bayan birran nan sun tafi da su. A lokacin da suka bayyana cewa Azim ne ya kuɓutar da su, tuni gari ko'ina ya ɗauki shewa, sannan labari ya bazu cewa Azim ne ya ceto su, kuma ya kashe birrai har guda uku. A lokacin da labarin ya riski fadar sarki, kowa ya cika da matuƙar mamaki. Waziri kuwa ya yi farin ciki ba kaɗan ba. Hakan ta sa ya tashi ya nufi gidansa wajen ɗansa Azim da ke kulle a cikin ɗaki. A lokacin da Azim ɗan waziri ya ji mahaifin nasa cikin farin ciki yana yabansa bisa ƙwato 'yan mata da kashe birrai da ya yi. Sai Azim ya ce, "Baba, ai na so na yi abin a sirrance ne, amma tun da batu ya fito fili ai kuma shi kenan ba yadda na iya." Ɗan waziri ya cika da kokonto da fargaba a cikin zuciyarsa, domin shi a duk yinin ranar babu inda ya je, yana cikin ɗaki, amma sai gashi an bayyana cewa shi ne ya ƙwato 'yan mata. Duk da ya amince musu cewar shi ya aikata, amma kuma a ƙasar zuciyarsa yana tsoron Azim na gaskiya ya bayyana. Ya san cewa a lokacin ne zai sha kunya ba 'yar kaɗan ba. Waziri kuwa tuni ya koma fadar sarki ya ƙara tabbatar musu da cewa ƙwarai ƙwato 'yan matan nan aikin ɗansa ne Azim. A ranar dai Azim ɗan waziri ya sha girmamawa da kuma kyautuka kala-kala daga fadar sarki da kuma wasu manyan masu kuɗi. Sai dai kuma washegarin ranar sai ga birrai fiye da 20 sun isa fadar sarki, yayin da suka buƙaci sarki ya ba su yaro mai suna Azim wanda ya kashe musu birrai har guda uku.
A cewar birin nan, in ba su danƙa musu Azim ba, za su yi mummunar ɓarna a cikin ƙasar. Ko da jin haka sai hankalin kowa ya tashi, musamman ma Azim ɗan Waziri da kuma mahaifinsa Waziri. Hankalinsu ya fi na kowa tashi. To masu saurare, afuwa, mu haɗu a kashi na uku a cikin wannan labari. Idan kana buƙatar ci gaban wannan labarin, ka yi subscribe channel ɗinmu mai suna Arewa Hausa Folktales. Haka zalika za ka iya duba wasu labaran da dai a cikin channel ɗin namu.